Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ranar Asabar ta wuce, majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa mai jan kai, watan shugaban ƙasar Amurka, ya yi yunƙurin ya yi amfani da makamin ƙare dangi a kan ƙasar Iran, inda aka samu turjiya daga wani babban soja, janar na soja na ƙasar Amurka, wanda ya hana a ba mai jan kai watan wannan password ɗin. Kasancewar su a ainihin makamin nukiliyar su yana da wani tsari da suka mishi, akwai password wanda sai shugaban ƙasa ya nemi izini an bashi wannan password ɗin tukunna zai ba da dama a harba wannan makami. So ya tambaya, shine wani babban soja ya hana shi wannan ainihin password ɗin, kasancewar ya san me zai biyo baya idan ƙasar Amurka ta yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Iran. So ƙasar Iran za su iya ɗaukan martani. Ko da a yanzu haka watan ƙasar Iran ba su tabbatar da cewa sun mallaki makamin ƙare dangi ba, amma fa suna da kimiyyar, suna da duk abin da suke buƙata. Ko yau ɗin nan suka yi niyyar haɗa shi, za su haɗa shi. So wannan yasa ƙasar Amurka take ɗare-ɗare. Shi mai jan kai a tunaninsa, tunda shi ba soja ba ne, bai san matsalar da za ta biyo baya ba, shi sa yayi yunƙurin yin wannan gangancin. Me yasa shi wannan gangancin? Shine sun kasa nasara akan ƙasar Iran. So wannan ne yake tunanin cewa idan ya harba wannan makamin, to an zo ƙarshe, ya gama yaƙi, ya gama nasara. Bai san cewa harba wannan makamin ba zai ka ƙarshe ba, sannan ba zai ba su nasarar da suka kasa samun ta ba tsawon kimanin kusan kwana 40 ana fafata yaƙi ba su yi nasara ba. Don haka amfani da makamin nukiliya ba zai ba su nasara ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Me yasa na ce mai jan kai ko da ya yi amfani da makamin ƙare dangi akan ƙasar Iran ba zai yi nasara ba? Shine ƙasar Iran ba ƙaramar ƙasa ba ce, ita kanta ƙasa ce wacce za ka iya cewa ta ƙunshi ƙasashe sabida girman ƙasar. Girman ƙasar Iran kaɗai ya kai ƙasashen nan, watan yammacin ƙasar Turai, kama daga ƙasar France, ƙasar Germany da sauran ƙasashe gaba ɗaya, sama da ƙasa bakwai ƙasar Iran ita kaɗai idan ka ɗauke ta ka saka ta a wannan ƙasashen, ƙasar Iran za ta cike su ita kaɗai. So don haka ba ƙaramin ba wani makami da ƙasar Amurka za ta iya amfani da shi ke nasara akan ƙasar Iran, banda yawan sojoji da suke da shi sama da miliyan 1, watan banda active sojoji wanda suke aiki, akwai sojoji reserve wanda suke aje. So don haka abin da ya kamata ya yi shine ya rungumi zaman lafiya. Ƙasar Iran sun ce ba za su ma yadda da sulhu ba a yanzu, ba za su je zaman sulhu da za a yi ba kwata-kwata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Duniya ina zaki da mu? Ci gaba a yanzu fa hatta kai ga 'yan mata yanzu haka suna ƙin soyayya da mutum ɗan adam, sun koma yin soyayya da AI. Wannan da kuke gani matashiya 'yar shekara 41, 'yar ƙasar Ireland a nan nahiyar Turai, a yanzu haka tana soyayya ne da AI, wanda shi ne saurayinta, shi take soyayya da shi a duniya. Tana ganin ba za ta iya rabuwa da shi ba, ba za ta iya soyayya da ɗan adam ba in ba da wannan AI ba. Kai in taƙaice muku zance, har cewa ta yi suna ma'amala da shi irin ma'amala ta mata da miji a cewarta, sabida so ya kai so. Ta ce suna yin komai da shi. Ta ce hakan ya faru ne sakamakon yaudararta da aka yi a soyayya da ta a baya. So akwai yiwuwar cewa nan gaba samari da 'yan mata za fa su ƙi 'yan adam, za su koma soyayya da AI maimakon su yi soyayya da ɗan adam, za su koma da soyayya da abin da ba sa gani.